في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a na Ahlus Sunna wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 102. A har yanzu muna cikin albabu rabi' wal 20 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil buyu. Mun karanci wato a mawdu'in nan na as-sunnatu ko tariqus sunnati fil buyu'i. Muna cikin tariqul biɗi fil buyu'i. Mun tafi har mun kawo shafi na 144. A sakin layi na farko muna magana ne kan abin da ya shafi wato cinikayyan mata da kuma fitansu da keɓantuwansu da waɗansu masu saye da sayarwa, waɗanda waɗannan sun zama ba muharramansu ba ne. Malam ya ce, fa'in ƙulta, idan ka ce, ma hukumu khurujun nisa'i ala tawafina alladhina yabi'una al-qutna wa ghayrahu min al-qarya? Yace to idan ka ce, ko mun karanta nan ne?
Eh.
Aiwa.
Amma dukhuluhu lil bayt.
Na muna sakin layi na huɗu. Wa amma dukhuluhu lil baiti, ya ce amma shigan shi wannan mai kewayawa, ko dai mai sai da tangaran, ko mai sai da kwanuka, ko mai sai da wasu abubuwa haka, shigansa yanzu za mu ɗauka kenan irin waɗannan irin masu sai da ɗan kunne a akwaku. Kaga yawanci in suna tafiya ana iya cewa su shiga cikin gidaje, a kai mai ɗan kunne ɗan shigo. To malam ya ce, wa amma dukhuluhu fil baiti fayumna'u minhu wa in adinat lahu. Amma shigansa cikin gida to an hana shi ko da ko ita matar ta yi masa izini. Wa in kana fi hauziha, ko da gidan nata ne, ko da wannan gidan nata ne. Wa ya ta'ayyanu alaiha idza waqa'at as-salamatu mimma dhukira an ba'udha aiwa. Wa ya ta'ayyanu alaihi, wato ya zama tilas a kansa, ya zama wajibi, idan waqa'at as-salamatu mimma dhukira, idan har wato an samu babu matsala cikin duk abubuwan nan da aka ambata, a shi ba mutumin banza ba ne, ita ba mutumiyar banza ba ce, sannan kuma magana ɗaya zai yi ko dai wani abu mai kama da wannan, sannan kuma ya zamana a wannan lokaci ba ita kaɗai ba ce, ya zamana tana tare da wata ko tana tare da wani muharraminta. To abu wanda ya kamata ya yi shine an ya rubba tarafahu hina bai'ihi lil mar'a, shine ya runtsa idonsa a lokacin da yake sayarwa ita wannan mata, kar ya daga idanu yana kallon ta, domin yawan kallo ido guba ne ai, ido ba guba ne, zai iya duba abu. Sannan kuma yadda kai za ka kalli ɗan uwanka namiji.
Ya fahimce ka daban ne da irin kallon mace da za ka yi. Mace ko da a kuskure, a bisa kuskure ka ɗaga ido ka kalle ta, to wannan za a iya samun matsala. An taɓa samun matsala tsakanin wani malami wato da ɗalibansa, yana koyar da mata ne. To a wannan makarantar akwai wata bazawara, sannan kuma ta fi ƙoƙari, tana zama ta wannan ɓangare. Shine idan ya yi tambaya ita take amsawa yawanci. Don haka in ya tashi, malami kuma yana daga cikin wato hanya ta koyarwa, idan yana koyarwa ba wai ya sa idonsa ɗaya ko wuri ɓangare ɗaya haka kawai ba. A'a, babu, ana buƙata ne ya taraba idanunsa, ko da ko bai fahimtar waɗanda suke zaune a gabansa, aƙalla dai su su fahimci cewa yana tare da su. Domin duk lokacin da malami yake tare da ɗalibai, wannan abin da yake koyarwa ɗin ya fi shiga cikin zukatansu. To idan ya yi tambaya sai ya ɗaga hannu haka ta inda ta ɓangaren da ake amsa masa, domin ta wannan ɓangaren yake ɗaga hannu, bai san ma wane ne ba. To sai aka kai karan saurin shugaban makaranta, aka ce ai saboda ita ɗin bazawara ce, sannan kuma shi yasa da ya zo baya ba ma kowa ma dama ya amsa sai ita. To yadda shi ya ɗauka daban ne, amma su kuma yadda suka fassara abin daban. Saboda haka haka mace take, baya dacewa ya ɗaga idanu ya zura mata ido yana kallanta. An ya ghudda tarafu, shi ya runta ganinsa, hina bai'ihi lil mar'a, a lokacin da yake saida mata. Fala yanzuru illa fi mawdi'i qadamaihi ko illa fi mawdi'i qadamihi, kar ya dubi ko ina sai inda kafafunsa suka taka kawai, sun koyar da kansa. Nawa wannan? In ya so ya ɗaga hannu ya dubi wannan abin, eh kaza ne, ya sake sun koyar da kai, a'a rage mini, a'a babu, hajiya in ba za ki saya ba magana ya ƙare. Ya shiga. To wannan kenan. Aw fi wus'i aw fi sa'atihi, ko kuma inda wato ya zama idanunsa za su iya gani, ba wai ya daga kai yana kallanta ba. A'a, hakan baya dace, domin da kallo za ka iya satan dukkan abin da kake bukatan sata na zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani daga cikin sahabbai an kawo shi rabe-rabe a ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru? Aka ce yana wanka kawai ya faɗi, kawai bakinsa ya rufe, idanunsa suka rufe, numfashi yana sama-sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda kuke tuhuma ne? Suka ce ya Rasulallah, babu wani face sai wani ya wuce a lokacin da yake wanka, wani ya wuce kusa da banɗaki. Ya ce a kira shi. Aka kira shi, ya ce ya mai ke faruwa? Ya ce ya Rasulallah, ina wucewa a lokacin banɗakan, wato shinge da kewaye banɗaki ɗin bai kai ya rufe har zuwa kansa ba, daidai kirjinsa ne kawai. Sai na dube shi na ga damatunsa, na gan shi murɗaɗɗe ne. Sai na ce kai, wannan in zai je yaƙi kafurai za su ji jiki. Faɗin haka da na yi sai na wuce. Annabi ya ce baka ambaci Allah ba? Ya ce ya ƙwarai ban ambaci Allah ba. Ya ce wannan shi ne. Manzon Allah ya sa shi ya alwala. Da ya yi alwala, sauran ruwan, ragowar ruwan na alwalan, ya ce ku ba ɗan uwanku. Aka ba shi ya sha. Ya ce ku shafa masa a jiki. Aka shafa masa ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron wannan. Saboda haka in za ka ambaci abu, da ka faɗi abu sai ka ambaci Allah, domin wani bakinsa sai a hankali, to haka nan idanunsa sai a hankali. Idan ka yi dubi zuwa ga abin da ya burge ka, ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki, ka ce Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yawa yawa daga cikin al'ummata abin da yake ɗaukansu akwai kambun baka da kambun idanu. Wani yana tafiya ne da shi bai sani ba, kai baka sani ba. To don haka nan idan ka ɗaga idanu kai dubi zuwa ga wani abu, to wannan abin in akwai fitina ka guje masa. Sai na Umar radiyallahu anhu, akwai wani sahabi duk inda ya zo wucewa da maza da mata, duk wani hira da ake sai an tsaya ana kallonsa saboda tsabar kyawu da Allah ya masa. Da ya zo yana wucewa kawai za ka ji ko da ana sowa ne sai ka ji tsin. To don haka mata suna fahimtar haka a cikin gidajensu akan cewa wane ne ya zo wuce, don haka sai ka ga ana leƙe. Sai na Umar sai ya ce a kamo shi, aka kamo shi, ya ce a masa aski. Ana masa aski sai ya ƙara kyau. Ana masa aski sai ya ƙara kyau. Sai na Umar ya ce ya bar garin. Ina fata ana fahimta, ya bar garin. To duk wani abu wanda zai samar da fitina mutane su guje shi. Baya dacewa fitina ta wato a aukar da ita. Hakanan kuma shedan yana jira ne, ɗan ƙanƙanin abu yake jira. Duk wani abu wato shi zai iya shiga ciki. Alkawali yayi a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance shi, ya ce ya Ubangiji, ka bani dama a tsawaita mini rayuwata har zuwa ranar da za a tada duniya. Allah ya ce ka je, an tsawaita maka, an saurara maka. Sai ya ce ina rantsuwa da buwayanka sai na ɓadda ɗan adam gaba ɗaya daga cikinsu sai dai bayinka, wato zaɓaɓɓu waɗanda suka kasance sun tsarkake ka sosai. Saboda haka baka gushe ba, kai shedan hatta cikin kabarinka bai barka ba. A lokacin da ka zo magagin mutuwa, shedan bai barka ba, bai barka ba. A Imam Ahmad yana kwance akan gadon mutuwa, ‘ya'yansa suna cewa ya abi qul la ilaha illallah, sai yana cewa la ba'du. Ya baba, ka ce la ilaha illallah, ce ba yanzu ba. Bayan hankalinsa ya dawo suka ce muna cewa kana ce ka ce la ilaha illallah, kana cewa ba. Yace ba da ku nake yi ba, shedan ne ya zo ya zauna sai ya ciza yatsa sai ya ce ya Abu Hanifa, ya Imam Ahmad, ka kubuce mini, na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari na ɓadda kai ko da ko kaɗan ne, ban samu dama ba, gashi kana mutuwa. Sai ce har yanzu ban kuɓuta ba daga hannunka, daga sharri. Mala'iku in sun tada bawa a cikin kabari, shedan bai bar shi ba, shedan bai bar shi ba. Zai zo ya zauna, in aka ce man rabbuka, sai ya nuna kansa haka, ka ce shi. Kawai ya nuna kansa haka. Saboda haka abinda kawai za mu yi ba, mu nemi tsari daga sharrin shedan. Wannan shine babba. Duk wata hanya wacce shedan wato za mu same shi cikinta, mu yi ƙoƙari mu kauce, mu bashi da ita. Wannan shi ya fi dacewa. Saboda haka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana hani akan wannan. To mu yi ƙoƙari mu hannu, mu yi ƙoƙari mu hannu. Malamin ce wa jami'a ma dhukira fi haqqi tawafina muta'ayyanun ala ghairihim min al bayya'ina lahunna. Yace duk abin da aka faɗa, duk wani haƙƙi ya kamata ya yi kaza, ya kamata ya yi kaza, mai kewayawa ya je ya saida wa mata a gidajensu, to wannan abin ya ɗoru akan hatta waɗansunsu waɗanda suke saye da sayarwa tsakaninsu da mata. In dai har akwai cinikayya tsakaninka da mace, Ya zo a addini, idan mace ta zauna a wuri, idan ta tashi, to kara waninku ya zo ya zauna a wurin sai idan wurin ɗumin wurin ya ɗan sha iska. Ana fahimta haka, yan uwa? Sai ɗumin wannan zaman ya ɗan sha iska, saboda wannan ɗumin ma akwai matsala. Wani ya ji ɗumin wannan wurin, domin in mutum ya zauna a wurin zai yi ɗumi ne. To idan ya tashi, in ta tashi mutum wani ya zo ya zauna, shaiɗan zai iya shiga cikin zuciyarsa ya riya masa wani abu. To wannan duk irin waɗannan abubuwan a kula da su. Ya ta'ayyana akan waninsa wanda ba wai shi ne zai kewaya ya kai ba. To kaddara kai da za ka kai musu a gida, to ina kuma kai da za a zo a samu a shagonka? Ina kai da za a samu a shagonka? To kaga min babi aula kai ka kula da irin waɗannan abubuwa. Ba wai sai mai saye da sayarwa ba. Yanzu bari mu koma mu masu aiki a ofisoshi misali. To ina kai da za a zo a samu a ofishinka? Duk waɗannan abubuwa ya kamata mutane su kiyaye. Duk inda kake ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka, sannan kuma ibadan nan a duk inda kake za ka yi ibada. Mala'ika Jibrilu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene kyautayi. Ya ce, "An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Shine ka bautata wa Allah kamar kana ganinsa. In kai baka ganinsa, to lallai shi yana ganin ka. Bauta ba ta tsaya sai kai alwala ka zo ka tsaya kai sallah ba. A'a, duk wasu hatta mu'amala tsakaninka da mutane, in ka yi yadda Allah ya ce, ka yi bauta. Duk wani abin da aka haramta maka shi, idan ka guje masa, ka yi bauta. Duk abin da aka halatta maka, idan ka aikata, ka yi bauta. Sun maƙala ba da kalami. Malam ya ce bayan magana mai tsawo. Fa yahtasizu an yaqa fi shay'in mimma ahdathahu ba'dun nasi. Mutane su kiyaye kar wani abu ya auku, kar wani abu ya auku duk kankantansa cikin irin abin da mutane suka farar, wasu mutane suka farar fi hadha zamani, a wannan zamani. Wannan maganar a Sheikh Uthman bin Fodio rahimahullahu ta'ala yana faɗi ne fa a zamaninsa, a lokacin da yake raye. To ina kuma irin yanzu? Ina irin yanzu? Kaga in dai a lokacin akwai kunya, akwai komai misali. Akwai kunya, akwai komai. To ina kuma yanzu? Yanzu kaddara ɗauki misali ɗan kaɗan game da irin yadda mata ke yi. Mace ba za ta taɓa yi maka, in dai kana gida misali, ba za a maka ado ba, haka ne? Za a zauna kai a wargaje, sannan kuma babu abin nan, watakila babu riga a jiki, an ɗaura zani a kan ƙirji, watakila zanin duk jirwaye kamar wacce ta yi tuyan karago. Ga wasu abubuwa dai ga nan, amma in aka tashi za a tafi asibiti, za a je wurin likita, to za a yi ado. Ko da ba a da lafiya, za a yi ado, a ƙure a daka, a nemi kaya da ke ƙarƙashin akwati a ɗauka a sa, a shafa jambaki, a sa jagira, a kawo kurkur da dilke a sa a jiki, a kawo turare a fesa a tafi. Za a je ne wurin likita, likita kan waye shi? Ana fahimtar bayani, ɗan uwa? Dole mu, wato kai miji, in ka ga irin waɗannan abubuwan ka yi magana, ko da ko hakan zai iya sawa a yi fushi a wannan lokacin, ka kiyaye, ka gwammaci fushin iyalinka akan fushin Allah Maɗaukakin sarki a kanka. Ka tsaya da Yace an ya'ti min bai'il kattan, masu ko man yabi'ul kattana, irin masu sai da yadi ko turamin zannuwa misali, idan ya zo fataratan yakhlu bil mar'a, wani lokacin zaka ga ya keɓanta da mace, wa huwa muharramun kama taqaddama, yin haka din haramun ne kamar da yadda ya gabata. Wataratan ta'ti hiya wa ghayruha minan nisa'i, wani lokacin za ta zo da ita da wasu mata, fa yajtami'na alaihi, sai su taru a kansa, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, watakila wurin ɗauka ma jikinta ya gogi jikinsa. Kar ku manta mun yi bayani a nan jiya, da a ce wato zai haɗa shi namiji zai haɗa gumi, guminsa ya zuba a ƙasa yana ta gaba, ita mace ta haɗa gumi, guminta ya zuba a ƙasa tana ta yamma, to da guminsa ya nemi ina ma ya je ya haɗu da wancan gumi, saboda akwai jazibiya a tsakani, kowa yana neman kowa ne, akwai jazibiya a tsakani. Wa yaqa'u bi sababi ijtima'ihinna wa muhadathatihinna ma'ahu ashiya'u mamnu'atun fi shar'i sharif. Yace sai ya faru ya auku dalilin haɗuwansu a wurinsa da kuma maganar da suke yi a tare da shi, sai wani abin ƙi wadda shari'a maɗaukakiya ta hana sai ya je ya faru, sai ya je ya faru. Watakila za ka je ta ce a habawa ne, yanzu in matarka ce za ta ce maka rage mini, kai ba za ka rage mata ba. Watakila ya ce a to ai mata ta kika ce, ta ce to ai ita mace ce, ni ma ai mace ce, ya kamata. Me ya haɗa wannan da wancan? Ina fata ana fahimta. Irin waɗannan abubuwan suna faruwa a kowane lokaci kuma a kowane zamani. Fitina ne tana nan tana bin mutane. Saboda haka da yawa idan mutum ya ga irin wannan zai iya faruwa, to ya yi ƙoƙari ya yi mai ya guje masa. Li'anna kathiran min hunna yakhrujna alaihi duna hijabin. Malam ya ce domin da yawa daga cikin mata suna fita zuwa ga mai sai da kaya idan ya kawo kayansa ba tare da hijabi ba. Za ta fito haka ba tare da ta sanya hijabi a jikinta ba. Wa qad yakunu ba'duhunna alaihi thawb ar-raqiq alladhi yasifu aw yashiffu aw huma ma'an. Yace ko a'a, wata za ta fito da wani kaya shaffafa, transparent, mai nuna jiki, ko kuma a'a wannan kayan arraqiq, kaya ne wanda bai da kauri, wanda in ya mannu da jikin mace zai iya siffanta menene yake jikinta. Irin waɗannan suna nan. Ko kuma a'a wannan kayan duka gashi nan shaffafa ne sannan kuma raqiq ne. Wa qad yakunu alaiha thawbul qasiru duna sarawila. Yace ta yiwu wani lokaci za ta fito wato da wani suturu ko sutura haka wadda ba yi da tsawo, sannan kuma babu wani kamar dogon wando haka a cikin jikinta. Ta iya yiwuwa in ta sunkuya ya ga sharabanta, ta iya yiwuwa ya ga kafafunta, a haka nan dai. Ila ghairi zalika mimma huwa ma'lumun min awaidihinna fil waqti. Yace da wasu abubuwa waɗanda mu mun rigaya mun san su cikin irin al'adan mata ne a irin wannan zamani wanda suke yi. Al'adan mata ne a irin wannan zamani wanda suke yi. Domin mace in ta rigaya ta yi aure, tana da miji, tana da mai, tana da security. Kawai babban abin ka yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya tsare maka iyalanka.
Da za ka bi Allah ya tsare maka iyalanka, kai ka zama na ƙwarai. Idan ka zama na ƙwarai, in ka yi addu'a sai Allah ya taimake ka ya tsare maka iyalan naka. Wannan shi ne babban abin da ya kamata. Amma mace in aka ƙyale ta, ba a sa mata wani tarnaki, to ta iya aikata wani abin wadda ita tana ganin ba matsala ba ne, alhali kuma matsala ne, abin da zai kai ta ga ta saba wa Allah, sannan kuma ya jefa ka kai ma wadda igiyanta yake ƙarƙashinka, kai ma ka shiga wannan sabo. Wa qala fil madkhali aidan fi mahallin akhar. Malam ya ce, mai wannan littafi na al-madkhal, a wani fage na daban ya ce, wa yanbaghi lil ba'i, ya kamata ga mai saidawa, idza ja'at imra'atun aw tashtari minhu, an yanzura fi amriha. Yace ya kamata shi mai sayin kaya ko mai saida kaya, idan mace ta zo za ta saida masa ko za ta saya, to ya dubi irin yanayin yadda ta zo da shi. Fa in kana alaiha raqiqu min athiyabi, idan suturun da ta zo da shi sutura ce mai wato wadda ba yi da kauri, aw kanat mimman tuzhiru mi'samaha aw shay'an min zinatiha, ko a'a sutura ne wadda zai bayyana wani ɓangare daga jikinta, ko a'a wani adonta, aw tatakallamu bi kalamin fihi luyuna, ko tana magana da wani magana mai ɗan taushi, wa riqqatin, da kuma wani tana ɗan sassauta shi, fa ya'malu ala tarkil bai'i laha. To abin da ya kamata shine sai ya bar sayan kaya a wurinta kawai, ya wuce ya tafi. Ma'al mudarati laha, ya daina jani in ja tare da ita, hatta tansarifa anhu bi salamin, har sai in ta tafi tare da sallama da aminci. Za ta yi magana, ce hajiya ki tafi, ba zan sayar ba, wannan ba na sayarwa ba ne. In ta ga dama ta ji haushi, in ba ta saya ba wani zai zo ya saya. Na ba na fahimta. In ba ta saya ba wani zai zo ya saya. Domin jarumi a ko'ina yake jarumi ne. Mutum zai iya tafiya ya je ya yi yaƙi, jarumi ne. Zai zo ya tsaya a gaban mutane, jarumi ne. Zai yi ihu, jarumi ne. Ya ba wa kowa abin nan umarni, jarumi ne. Amma in ya tsaya a gaban mace, in ta masa tsawa ɗaya, sai ka ga cewa ya zama mai, sai ka ga ya zama za'ifi, sai ya zama mai rauni. Su kuma haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu. Ga su da rauni, amma kuma jarumai ne a wani fagen daban. Watan magana kawai za ta faɗa, shi kenan magana ta ƙare. Ba ka jin wani yana cewa wai aka tambaye shi ya batun wance, ya ce wallahi wance tana magana kamar a gidan rediyo. Me yasa ya ce tana magana kamar a gidan rediyo? Ai ya ji daɗin magana nata ne ko? To ba a buƙata irin waɗannan abubuwa masu faru. Kai kar ka ba da dama. Kai kar ka ba da dama. Ka zama mai addini. Duk wacce za ta zo wurinka, to ya zamana wato ta siffantu da siffa na musulunci. In ta yi haka shikenan sai ta zama ta ƙwarai a wurinka. In kuma ka bi dokan, sai ka ga Allah ya sanya albarka. Ba yawan saidawa ba ne, albarka. Albarka. Akwai wani bawan Allah, in an kwance gwanjo ne yake zuwa ya je ya saya. Sannan gwanjon ba wai kayan da aka kwance ne yake zuwa, a'a, kwashe yake zuwa ya saya. Kun san kwashe ai. Bayan an saya an gama, wadda aka bari shi yake zuwa ya je ya saya. Amma abin nan ya bani mamaki, bawan Allah nan ya tada aure, 'yan mata uku ya fitar a gidansa. Dubi yadda idan mutum ya fuskanci aurarwa, yadda lamarin yake kasancewa. Kai in aka ce ma ka yi aure, Kowanne da yadda yake zuwa. Wani abin za a ce maka ka yi, ka ƙi yinsa, kuma a yi a wuce wurin, an zauna lafiya. Amma fa fitarwa yana da wahalan gaske, ko da ko ba za ka yi komai ba, yana da wahalan gaske. Uku ya fitar, kuma ya musu gatan da ya kamata ya musu. Wani yana mamaki, na ce masa a'a, ya ce dubi mutumin nan fa, ba yi da wata sana'a in ba wannan ba. Na ce Allah ne ya sanya wa sana'ar albarka. To amma wani yana nan yana ƙirga miliyoyi, in ya zo fidda ɗiya guda ɗaya, duniya duka sai sun ji labari. To al'amarin haka yake, Allah Maɗaukakin sarki shi yake sanya albarka a ciki. Li'anna ba'd an-nisa'i mata yash'urna fi hadha zaman biman yatawarra'u an mukhalatatihinna tasallatna alayhi bil idayati bi bada'ati lisani wal kalami al mukanna. Yace domin wasu matan duk lokacin da suka fahimci wadda yake ɗan ƙoƙarin kaucewa ba zai yi cuɗanya da su ba, to ƙoƙari suke yi su ci nasara ko su ɗoru a kansa da wasu kalamai muna. Irin haka yana faruwa. A zuwa ce a wannan da baya yi wa mutane magana, ko da yake ma ba ka yi wa mutane magana, kai ka fi waye tsoron Allah, ai tsoron Allah a nan yake. Wataƙila a gaya ma wannan magana. Bil idaya bi bada'atin lisani, sannan kuma a dinga gaya ma maganganu daban-daban. Wal kalamil mukanna, ko kuma a riƙa gaya ma maganganu waɗanda wato akwai kunya cikinsu. Suwa ne kenan? Kai kafi kowa. Irin waɗannan maganganu. Wa hadhihi baliyatun uzma. Malam ya ce irin wannan wato bala'i ne mai girma. Waqa'at fi hadha zaman, wanda ya auku a wannan zamani. To a can kenan fa, shekaru 200 da suka wuce yake magana a kai. O ɗauka daga 200 zuwa yanzu, yaya kake tsammani? Ai a nan kam in baka yi hankali ba, kama ka za a yi. Wani bawan Allah ya matsa wa wasu 'yan mata, duk lokacin da ya gansu sai ya ce ku ji tsoron Allah, don Allah ku sanya hijabi, ku sanya hijabi. Sai suka ce to tun da ya matsa musu, insha Allah za su bari. Sai ya je bakin kasuwa, ɗaya za ta rugo a guje sai ta rungume shi, ɗayan kuma idan ta rungume shi, ɗaya ta ce ki ture mu mu faɗi, ɗayan kuma ta ce ni zan faɗi a kanku. Kaga dai an ba shi kunya. Ba komi yasa za su masa haka ba, sai kawai dan yana gaya musu su gyara, dan yana gaya musu su gyara. To ita wacce aka ce ta ture ɗin, Allah sai ya taimake shi, sai ta je ta yi ta tunani, ta ce to in muka yi haka menene makomarmu, mai Allah zai mana? Sai ta zo ta ce to Ustaz, tsakani da Allah, irin maganan da kake mana, ga abin da muka shirya a kanka, don girman Allah in muka zo wucewa ƙala kar ka gaya mana yau. Ya ce ya gode, Allah ya saka da alheri. Shikenan da ya hange su suna zuwa, sai ya ja shagon sai rufe, sai ya gaba. Da suka sake dawowa sai ya sake shiga shago. Bayan duk lokacin da ya gansu sai ya shiga cikin shago. Sai kuma aka koma ana zage-zage. In aka zo wurin a yi ta zage-zage, a yi ta kaza, ko a tsaya a bakin shagon ana surutu. Haka dai bai ce musu kala ba, haka Allah ya raba shi da su. To a yanzu kenan irin waɗannan abubuwan suna nan suna tare da shedan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace in ta fita tana tafiya, shedan zai zo gaba gare ta ya ta ƙawata wa mutane.
Sannan in ta juya baya sai ya zo ta bayanta ya yi ta ƙawata wa mutane. Shi dai damuwansa ya aukar da mutane a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Sai ya ce wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnata bani isra'ila kanat fin nisa. Lalle farkon fitinar da ta auku cikin banu Isra'ila ta kasance ne daga mata. Farkon fitinar da ta fara aukuwa ga bani Isra'ila ta kasance daga mata. Annabi Musa alaihi salam, ga wani saurayi, sai ga wani saurayi bayan an yi yaƙi an dawo, sai kamo wata daga cikin wato fursunonin yaƙi, sai ya zo ya ce yana so a ɗaura musu aure da wannan. Annabi Musa alaihi salam ya ce ka haƙura tukuna. Ya ƙara dawowa ya ce ka haƙura tukuna. Ya ce to ko ba ka yadda ba, wato ko ba a ɗaura mana aure ba, abu zai iya wakana a tsakaninmu. Wannan ita ce farkon fitina da ta fara aukuwa a tsakanin banu Isra'ila. Banu Isra'ila a wannan lokaci da aka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, ba duka suka saba ba, wasu ne daga ciki, wannan yana daga ciki. Sannan bayan haka akwai wani abu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa su sun ɗimauce ne, ɗimuwa cikin ɗimuwa suka zauna, sai da suka yi shekara 40 suna cikin ɗimuwa. To ina ga wannan? Ai in an ce maka ka yi abu, to ka yi kawai, shi ya fi maka alheri. Wannan shi ya fi maka alheri. Sannan ya ce fatajidul bazzara. A wancan lokaci, wato abin da yasa yake kawo misali da wannan, a wurinsu ake taruwa yawanci. A wurinsu ake taruwa yawanci. Yanzu kuma za mu iya tunawa a wurin waye mata suka fi taruwa. Za ka iya tunawa ai masu sai da gwanjo, irin kayan mata, mata na taruwa wurin, haka ne? Masu sai da ɗan kunne da turare da mai da sabulansu ana taruwa a wurinsu, da ma makamantan irin waɗannan abubuwa ne. To ya ce fatajidul bazzara fil ghalibi, za ka ga mahauci a bisa galibi, la yakhlu dukkanuhu min imra'atin aw ma zada alaiha. Za ka samu shagonsa baya gushewa da mace ko mata masu yawa. Ma'a wujudi libsin raqiqi, tare da wato suturunsu suturu ne waɗanda suke da wato ba su da kauri. Wadda halli za ka same su da wato a hannayensu akwai awarwaro, akwai sarka, akwai munduwa a kafafunsu, ga sunan dai a bayyane. Wazinati, sannan kuma mace za ta yi ado kafin nan ta zo. Wata barruji, sannan kuma ga tabarruji, ga fita, ga yanayin jiki a waje. Za ka samu irin wannan. Hatta ka anna ba'dahunna ma azwajihinna aw bi mahramihinna ala ma yu'lamu min adatihinna fi dhalika. Har dai kaga wato wasunsu ya zamana kamar dai suna tare da mazajensu. Watan za ka ga ta shigo shago, saboda kawai za a ɗauki kaya da sauransu, za a iya cire hijabi a ajiye. Irin haka yana faruwa. Wai bari ta ɗan tattara kaya, ko kuma a ɗaure hijabin, ko a cire gyale a ajiye, a yi ta ɗauko wannan ana ɗauko wannan. Ana yin haka, wallahi ana yi. Allah ya ji kan wani bawan Allah. Wata mai sayan kaya ne take zuwa wurinsa, tana sayan kaya a wurin shi. Idan da zan gaya muku shi za ku iya fahimta, amma dai Allah ya ji kan shi da rama, ba za a faɗa ba. Wata da ke zuwa wurinsa ta ɗauki kayayyaki masu yawa, ta biya iya abin da za ta iya biya.
Sai ta ce masa to ya yi haƙuri, za ta gaya masa wata magana. Ya ce to, ta ce nan duniya bayan mijinta babu wadda take gani da mutunci sama da shi. Ya ce ya gode. Ta ce to a asibiti ne yau bayan ta je an gaya musu cewa tunda suna da ciki to ya zamana su riƙa kusantar mazajensu, gashi mijinta baya nan, tana so ya taimaka wannan kaya da ta tara din ya kusance ta da gwargwadon wannan kaya din. Sai ya ce mata saboda wannan kaya kawai zaki kusance ni? Ta ce eh. Ya ce to na bar miki kayan. Ya ce ki yi haƙuri, na bar miki kayan. Ta ce to ta gode, Allah ya saka da alheri. To ya abin da aka faɗa a asibiti kuma? Sai ya ce ki ce mijinki ya dawo. Wannan shine kawai. Allah ya taimake shi sai turnuke fuska, sai ta fita ta tafi. To yaya kake tsammani in aka samu wadda zuciyarsa akwai cuta? In aka samu wadda zuciyarsa akwai cuta yaya? Bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gona ɗaya ba a shayar da ita da ruwa biyu a lokaci guda. To ya kake tsammani? To Allah ne ya tsare. To ya ce wato duk da wato dalilin haka, kasancewar abin da muka sani na al'adarsu a cikin irin waɗannan ɗabi'u. Sai ce wa qad warada anhu alaihi salatu wassalam annahu qala, hakika ya zo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi inda ya ce ba'idu baina anfasin nisa'i wa anfasin rijal, ku nisanta tsakanin numfashin mata da kuma numfashin maza. Idan kun yi haka shine an kuɓuta. Amma duk lokacin da aka ce za a yi cuɗanya ba tare da kuma ɗaukan wani mataki ba, za a bar abin haka sakataitai, to kuma shaidan ya samu fage inda zai yi wasa. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana iyalanmu, tsare mana iyalanmu. Nan za mu dakata bai mu kai kure ciki, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.